Hikima Hausa TV.
Danna alamar subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu.
To Allah bai sa mun zo ba sai wannan karo. Muna roƙo Allah Subhanahu Ta'ala ya da kare ka, ya kare dukkan waɗannan ma'aikata da suke wannan wuri, ya kare jiharmu. Mu aikinmu na 'yan kwana-kwana a ko'ina muna ɓangare ne na kiyaye lafiya da kiyaye dukiya. Duk inda muka zo, farko abin da muke fifitawa kenan. Ba ma buƙata ko kuma ba ma fata abin ya afku, amma Malam Bahaushe ya ce rigakafi ya fi magani. Shi yasa muka samu prevention unit ɗinmu ko da yaushe sukan fita saboda alertment ɗin mutane, ko ta irin waɗannan ko a irin ofisoshinmu haka. Wasu lokuta mukan zo mu ɗan zazzago muna inspection na irin facilities da muke da shi a office, da kuma yaya mu ma mun ɗan ƙoƙari mun samu abubuwan da zai kare mu, ba wai sai abin ya afku tukuna mu fara neman ya za a yi ba. Da fatan mu ɗin ma a irin ofisoshinmu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna practicing ɗin, musamman irin fire extinguishers da sauransu, ya zamanto mu ma mun ya zama up to date. Mai girma, ba na cika ka da surutu ba, wannan shine godiya ce abin da ya kawo mu na musamman, da kuma taya ka murnan. Allah Subhanahu Ta'ala ya daɗa kare ka, ya kare dukkan ma'aikatan da suke wannan wuri, ya sa a gama wannan aiki lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، إياك نعبد وإياك نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Yayana da sauran 'yan tawagarsa, daraktoci na, 'yan jaridu, ina mana gaisuwa da addininmu na Islama amince. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yayana da sauran 'yan tawagarka, na roƙon Allah ya taƙaita aikinku. Allah ta'ala kar ya kawo aikinku kwana kusa. In aikinku ya taso, Allah ya dafa muku ku yi shi kamar yadda dokar ku ta tanada. Amma dai babbar addu'a shine Allah kar ka sa wa'annan yayu nawa da shugabanni nawa su yi aiki nan da shekara 100 su yi ta hutu. Ku yi ta hutawa, ku yi ta cin albashinku, kuna zaman lafiya da iyalanku. Domin ba ma son ganin aikinku kwana kusa. Yayana da sauran 'yan tawagarka, ƙwarai da gaske mun ji daɗi da wannan ziyara ta mutunci da karamci da kyautatawa da kuka mana. Domin rayuwa tana da abun dariya, rayuwa tana da abun mamaki, rayuwa tana da abubuwa daban-daban. Wani za ka kyautata masa, Allah ya ba shi damar ya zo ya gode maka. Wani za ka kyautata masa, ba zai zo ya gode maka ba. Wani za ka kyautata masa, ya ce ma dole ka masa. To rayuwa ta gaji haka. A matsayinmu na wadda Allah ta'ala ya amince muka samu kanmu a karagar mulki, dole mu zama masu uzuri, dole mu zama masu juriya da kawar da kai a 'yan uwanmu da abokan aikinmu. Yayana, na ji daɗi ƙwarai da gaske da ka ɗauko tawagarka domin su zo su mana godiya a jimlance dangane da kyakkyawan tunani da manufa mai kyau da muke da ita a ma'aikatarka. Kuma abin da nake yawan faɗa, yanzu ma zan faɗa cewa addinin Musulunci dole sai an yi abin da Bahaushe yake ce masa ɗaukan jinka. Wannan ya kama ta nan, wannan ya kama ta can, domin a haɗu a ɗaga. Dukkanmu 'yan jihar Bauchi ne, dukkanmu musulmai ne, kuma Allah ta'ala ya mana ni'ima ta shugabanci. To ya zama tilas mu haɗa kai, mu gudu tare, mu tsira tare, ba don wani abu saboda mu inganta addininmu na Islama. Ba laifi ba ne a ma'aikatar mu ta hukumar alhazai ta jihar Bauchi musulmai, duk wanda muka ga zai kawo rana da gudumawa domin aikin hajji ya tafi yadda ake buƙata, ba laifi ba ne mu jawo shi, mu nemi alfarmarsa ya zo a gudu tare a tsira tare, domin a taimaki addinin Musulunci ya tasiri, a taimaki wadda suke addinin Musulunci su tasiri. Kuma yayana, akan wannan gaba ina mai tabbatar maka da cewa Allah ta'ala ya kawo ka gidanmu, gidanku, gidansu, gidanta, gidansu. Hukumar alhazai ma'aikata ce ta kowane musulmi, ba ta mu wadda Allah ta'ala ya amince za mu zama shugabanni ba. Duk wani musulmi a jihar nan yana da dama a wannan ma'aikata, yana da dama ya ba da shawari, yana da dama ya zo a haɗa kai da shi domin a gudu tare a tsira tare. Na mai tabbatar muku da cewa yayana, a ƙarƙashin shugabancinka na wannan ma'aikata, Abubuwan alheri za su yi ta zuwa. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa da ni da daraktoci na, in Allah Ta'ala ya amince ya bamu akan wannan shugabanci, domin komi nasa ne, shi ya tsara muka zama yadda muka zama. Wallahi duk abin da zai zama alheri a gare ku, da izinin Allah za mu yi shi domin a gudu tare a tsira tare. Kuma ƙofa a buɗe take a gare ku, da kai da mukarrabanka. A duk abin da ake da buƙata a gaya mana. Duk shawarar da aka ga ta dace a ba mu domin aiki mai tasiri, a gaya mana. Domin mai ɗaukan shawara aikinsa baya ɓaci, amma an ce sirrinsa baya rufuwa da yawa. Amma dai in Allah da in dai yana ɗaukan shawarar zai tasiri. A ƙarshe ina roƙon Ubangijin sammai da ƙasai da ya amince ka zama yadda ka zama a wannan ma'aikata. Allah ya dafa maka, Allah ya maka jagora, Allah Ta'ala ya sa a zanna lafiya, a yi kuma haƙuri, domin kai ba yaro ba ne a boko, kai ba yaro ba ne a zamantakewar rayuwa, kai ba yaro ba ne a shekara, kai ba yaro ba ne. To a yi haƙuri, shugabanci sai da haƙuri, shugabanci sai da kawar da kai, kuma shugabanci sai da adalci. Wannan suna shimfiɗa da jigajigen da mu da Allah ya amince muka zama shugaba, in dai muka yi haƙuri muka yi, to za mu yi tasiri a shugabancin da aka bamu. A ƙarshe ina roƙon Ubangijin Musa da Haruna, yadda Allah Ta'ala ya kawo ku lafiya, Allah Ta'ala mai da ku gida lafiya, ko in ce ofis lafiya. Allah kuma ya haɗa mu a zumuncin ziyara da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.